A yanzu haka dai rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta sako fitacciyar jarumar Kannywood ɗin nan, wato Amal Umar, wadda aka kama da damfarar wasu kuɗaɗe har naira miliyan 40 tare da zargin baiwa ɗan sanda cin hanci a jihar Kano. Kamar yadda za ku ji cikakken bayani daga bakin jarumar, wanda ta wallafa a shafinta na sada zumunta kamar haka.
Assalamu alaikum jama'a, ya ibada? To Allah ya karɓi ibadunmu. Na gode sosai, na ga soyayyar da ake ta nuna mun, kuma na ga ranar zama da kowa lafiya. Na gode sosai, Allah ya saka. Kuma na yi bidiyon nan saboda waɗanda suke tunanin ko wani abu ya same ni ko bana cikin ƙoshin lafiya. A'a, ina cikin ƙoshin lafiya, lafiya ta ƙalau, kuma insha Allah wannan abun zai wuce, zai zama labari. Kamar dai da kuka sani dama, dole shi mutum mumini sai Allah ya jarabce shi. To wannan na ɗauke shi a matsayin jarabawa ne, wanda kuma insha Allah zai zo ya wuce kamar ba a taɓa yi ba. Shi ma mun fito yawo.
Yawwa, in Allah ya da komai zai wuce insha Allah, in Allah ya yarda. Thank you, thank you, thank you, thank you. Kauna da kuka nuna wa Amal, ta ji daɗi sosai. Hakuka ta dinga yi. Eh, ashe ana so na a ce ai ana son ta.
To, na gode, a sha ruwa lafiya.
To sai dai bayan sakin nata da aka yi, jarumar ta Kannywood wato Amal Umar ta taya ɗaukacin al'ummar musulmai waɗanda suka taya ta addu'a tare da fatan alkhairi, sannan ta miƙa saƙon godiya ga 'yan uwanta jarumai a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood da suka taya ta wallafe-wallafe tare da yin kiraye-kiraye ga hukumomi da su gaggauta sakin nata. Amal Umar, wadda ba a taɓa jin cece-kucenta a shafin sada zumunta ba, ta gode wa Allah yadda ta zauna da al'umma lafiya. A yanzu ne ta ce ta ji daɗin yadda ta zauna da kowa lafiya, domin zama lafiya ya yi mata rana. Ta ga ƙauna daga wanda ma bata taɓa tunanin cewar zai yi wannan wallafe-wallafe tare da kiraye-kirayen a sake ta ba. Yanzu haka dai Mansura Isa, wacce ta jagoranci tafiyar da kuma fafutukar ganin an saki jaruma Amal, yanzu haka ta dawo da ita gida, inda ta ce insha Allahu komai zai wuce, kuma ta ɗauki hakan a matsayin ƙaddararta. To mu ma babu abin da za mu ce face Ubangiji Allah ka kare mu daga ƙaddara mara kyau. Ubangiji Allah ka rufa mana asiri, amin summa amin.